Aka sani a ma'aikatan ta yada labarai da bunƙasa al'adu, mu muke da alhakin mu ilmanta kuma mu faɗakar da al'umma musamman akan shirarukan gwamnati. Wanda ya jawo hankalinmu, mun ga namijin ƙoƙarin da wannan ma'aikatar muhalli da ma'adinai take yi ƙarƙashin jagoranci wannan jajirtaccen kwamishina Mahmud. Za mu mun zo domin mu ƙara riƙa mashi a ga cewa an yi kira ga al'umma su zama suna tsabtace muhallinsu. Kamar yadda ya faɗa, wannan ba ƙaramin tsari ba ne ko ga addinin Musulunci, kamar yadda ya zo a cikin bahasi cewa a nazafatu min al-iman, la imanu liman la nazafa, cewa tsafta tana daga cikin imani, kuma babu imani ga wanda bai da tsafta. Dole ne al'umma idan suna so su samu natsuwa da kwanciyar hankali su tsaftace muhallinsu. Kuma wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal gwamnati ce wadda aka ayyana, wadda ta zo da ƙuduri na samar da sabuwar jihar Zamfara. Kusa idan ka duba shirarukan shi, duka gwamnatocin da suka shuɗe ba su zo da irin wannan tsari ba. So bai bar wani yanki na ka samar da ci gaba ga al'umma ba na kowane ɓangare wanda ba za a taba shi ba. So shi yasa aka fito da irin waɗannan tsare-tsare musamman na tsaftace muhalli domin al'umma su samu natsuwa ga abubuwan su. Kuma kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa da kuma ɗan uwa kwamishina na masana'antu cewa duk lokacin da aka tsaftace muhalli, to za ka ga cututtuka sun rage, yana ƙara taimakawa wurin ragewar cututtuka, kuma wuri zai yi sha'awa. Jagoran mu, kamar yadda aka faɗa, mutum ne mai tsafta. Kuna ganin duka al'amuran shi da tsari. In ka je duk inda yake, shi abin da yake so ya ga an yi tsafta. Wannan yana nuna ma cewa yana da imani, kamar yadda ya zo cikin bahasi. Don haka abin da muke kira ga al'umma cewa su ci gaba da ƙoƙari su ga cewa sun ba da haɗin kai ga shararukan gwamnati. Wannan gwamnati gwamnati ce wadda idan muka bi ta a hankali, in Allah ya so, ko meye wanda muka rasa gwamnatocin da suka gabata, wannan gwamnati za su samar mana da shi. Jihohin da suka tsere muna ta kowane ɓangare, yanzu za mu iya gogayya da su in ma ban wuce su ba, da iko Allah subhanahu wataala. Don haka muna ƙara neman addu'a ga al'umma a ci gaba da ba da haɗin kai ga shararukan gwamnati. Wannan gwamnati, insha Allahu, al'umma suna ganin yadda take ayyuka domin ci gaban wannan jiha. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Mai girma gwamna ya hito da tsarurruka daban-daban tun daga ma'aikatan gwamnati. A Zamfara ne aka fara ganin cewa mai girma gwamna a ba da wani kaso cikin albashi na ƙarshen shekara wanda ba a taɓa gani ba. Me ya kiran ka ga ma'aikatan da ke kula da waɗannan ayyuka?
To, ma'aikata dai sun ga irin tsarin da ba su taɓa gani ba. Na ɗaya, bancin an yi garan bawul, an tsaftace shi aikin gwamnati, an rage yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, domin wannan shi zai taimaka. Yanzu idan ma'aikata suka kwantar da hankalinsu, ana nan ana shiri yadda za a yi a ga cewa an inganta albashinsu. Kuma suna gani torar da ya kama wannan mulki babu watan da aka yi na ƙasa wurin ba su albashinsu. Kuma da iko Allah subhanahu wataala, har ya kai ƙarshen wa'adinsa na farko har na biyu, in Allah ya so, babu watan da za su biya bashi. Lokacin da za ma'aikata za su bi bashin albashi ya wuce, sai dai ya zama an kyautata musu. Wannan kyautatawa da ya musu cikin karamcin shi ne, tausayawa da yake yi ga al'ummar shi. Kuma idan ka duba ko 'yan fensho, irin halin da ya cince su da irin yadda aka yi watanda da kuɗaɗen su, yanzu kusan ya ba da kashi 1 ko kuma kashi 2 cikin kuɗaɗen da suke bi za a ba duk wata. Akwai kuɗaɗen da za a dinga badawa har ya zama wannan kuɗi da suke bi wajen biliyan 13 an biya su, insha Allah.
Kai ke magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara, me ya kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Eh, ina kira ga al'umma su ƙara jajircewa wurin addu'a da fata alheri ga wannan gwamnati, su ba gwamnati haɗin kai ga shararrukanta. Wannan tsari da aka fito da shi na wannan ma'aikata na tsaftacewa, sai an samu haɗin kai al'umma. Duk yadda gwamnati take son ta aiwatar da wani shiri, idan al'umma ba su ba da haɗin kan da ya kamata ba, abin zai samu kwatun gwela. Don haka muna kira ga al'umma, duk wani shiri da suka ga gwamnati ta fito da shi, ko da bai masu daɗi ba, shiri ne wanda zai taimake su. Don haka gwamnati tana yi ne domin ta kare muradun al'umma. Don haka muna kira ga al'umma su ba da cikakken haɗin kai ga gwamnati domin a samu ci gaba.
Da suke yaɗuwa ga al'umma, to in ba tsaftace muhalli ba, to gaskiya.